ربك مكروها. ذلك بما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقي في جهنم ملوما مدحورا. واتخذ من الملائكة إناثا. إنكم لتقولون قولا عظيما.
Masa na uku ikira, kai karatu, ice ma ana bi qari'in. Sai allama al-insana ma lam ya'lam. Ma'aiki riƙe waɗannan aya biyar, sai ita ho gida iya sauri kamar mutumin da bai da lafiya, zazzaɓi isa shi. Iya shigowa gurin iyalansa Khadija, sai yake ce mata zammiluni zammiluni da siruni da siruni wa sabu alayya ma an barida. Kaga kullum mijinta zai fita ije wannan guri cikin hayyacinsa ya dawo, ya gashi ya dawo a wani hali, sai ita ma ta shiga damuwa. Tace mai ira gana ka ne ya Rasulullah? Yace ban sani ba ma ko shedan ne. Shedan abin da ira gana kan kana ganin sa? Ma'aiki ce ina ganin sa. To akwai doguwar taguwa a jikinta, sai ta ja doguwar taguwa sama kaɗan, sai ƙaurinta ya fara fita waje. Wasu malamai suka ce gashin kanta ne ya fito. Sai an tace annabi ya ce kin ga na daina ganin sa. Tace to mala'ika ne. Mala'ika ne, da aljani ne ba zai kauce wa tsareci ba. Kuma tace irin ka Allah baya tozarta, kana sada zumunci, kana girma baki, kana taimaka wanda ba shi da shi. Ka ji halayen ƙwarai da ake so da dama wanda ya sun kuce mutane. Saboda haka tace tunda wannan abu ya same ka ba za mu zauna haka ba, zo mu je gurin dan uwana Warqata dan Nawfal ibn Abdul Uzza, wa kana rajulun tansara wa kana yaqra'u bil arabiyya. Wannan ne malaman Yahuda suke cewa gurin boka aka ji. Ita ko kaga bata ambaci boka ba, ita dai tana ganin wannan take zo mu je gun dan uwana mu tambaya mu bashi labari. Warqata dan Nawfal ibn Abdul Uzza, kaga tace wa kana rajulun tanasara kuma wa kana yaqra'u bil arabiyya. Ana zuwa gun wannan mutum ba kasa izana ba, ba ma littafi ya ɗauko ba, da dai iji labarin ikalin Rasulullahi sai ke kwantar da hankalinka, in Allah ya so kai ne annabin ƙarshen zamani. Wannan ku abin da hagan shi kar ka tsorata, namus ne irin wanda isa ko Annabi Musa lokacinsa. Yace wannan mun gani a Attaura. Yace kuma in Allah ya yarda in dai ina da rai sai na baka goyon baya lokacin da za a kuntata maka. Ma'aiki ce za a kuntata mun? Icewa ai ba wanda zai zo da gaskiya irin taka sai an kore shi daga jama'a. To bayan an samu kwana 40 sai ga ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, nun, Fatiha, waɗannan surori kenan da aka fara baiwa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wanda ya fara imani da annabi a nan duniya matarsa, albama albarkacinta. Daga nan sai Abubakar Siddiq, wanda Qur'ani ce wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi. Sai Sayyidina Aliyu, tarba sagira sai lam ya'riful kufra fala ajaban an kana baban li ilmihi. Bayan Sayyidina Aliyu sai Zaidu. To musulunci ke gaba ke gaba, sai gashi mu ma Allah ya yi mu mun karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda ba abin da ya fi wannan daɗi, musulmi kenan. Saboda wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya mana gata da ita, amma musulmi ba su gane ba, koke-koken talauci ya ihi jama'a. Saboda inda za mu gane girman wannan kalma, Annabi Musa ya yi munajati tsakanin shi da Allah. Suka gama munajatin zai juya sai ya ce Allah ina tambayar ka wata buƙata tawa, sunayenka suna da yawa, Allah ka gaya min sunanka wanda ya kowanne, wanda zan iya kiranka da shi koyaushe buƙata ta tafiya. Allah sai ya ce Musa, duk abin da ya taso maka qul la ilaha illallah aqri hajatika, in ka faɗi la ilaha illallah zan biya ma bukatarka. Annabi Musa yake ya Ubangiji, wannan ai ita duk bayinka suke faɗa. Shi sai yake ji wani bakon wani abu daban wanda bai taɓa ji ba a matsayinsa na annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Musa, la ilaha illallah da za a samu ma'auni guda biyu sikeli, ɗaya ɓangaren a ebo ƙasai bakwai a jibga, a ebo tata sara a zuba, a ebo sammai bakwai a zuba, a ɗauko gado na a sa duk a kansu, ɗaya ɓangaren a saka la ilaha illallah. Allah iya sayi na Musa don ruwa yake he tarin jaye su. To jama'a sai mu gode wa Allah da muka waye gari yau ga mu musulmi. To wannan tarihi abu ne wanda yake mai tsawo, abin da ya tsaye da mu a nan dai farin ciki ne na ɗan uwanmu ya samu karuwa, wanda alhamdulillahi ya buƙaci abu ba lacca za mu yi ba, ya buƙaci ne a masa tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka zan gabatar da malam zai ɗan duba wasu ayoyin Alƙur'ani wanda za mu ƙaru. Dama mafificiyar ibada annabi yake karatun Alƙur'ani. To Allah haɗa mu da haske da shiriya, abin da za mu karanta Allah sai ya amfane mu. Saboda haka aran ma sai ka shiga Alƙur'ani mu ji abin da Allah subhanahu wata'ala yake mana nuni da shi domin mu haɗu da wannan rahama ta sai ita ce aljanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hiddi dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman ar-rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta. Duk duniya ga mu cikin rahmaniya ta Allah. Amma ar-rahim jin kansa ne guda 100. Ɗaya tak ibari a duniya kowa iyalwata. Da shine kaga uwa na jin kanɗanta. 99 suna gare shi. Sai ran alkiyama zai hada da wannan ta duniya da wancan sun zama 100 idan kamamene su shiga aljanna. Allah sa mu cikin su.
فاصدع بما تؤمر.
Umarni ne Allah ya biyo ma'aiki alaihi salatu wassalam ka isar abin da aka umarce ka, ma'aiki ko ya isar.
وأعرض عن المشركين.
Arna makiya addini ka kai da kai a gare su, inji mai Qur'ani.
إنا توكلنا المستهزئين.
Su ko munafikai masu maka izgili mun isar maka su, inji Allahu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Allah yake kaga waɗanda suka yi imani a rayuwarsu musulmi kenan, kuma suke aiki kyakkyawa, sallah kan lokacinta.
كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Allah yake jannatul firdausi masaukin su kenan a kiyama. Ya zo ku a hadisin manzon Allah. Yace idan muka yi sallah za mu roki Allah aljanna, to mu riƙa roƙar firdausi. Ana so kullum musulmi ya sallah asuba ya roki aljanna sau uku, ya nemi tsari daga wuta sau uku, kace Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amali. Kace Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amali. Abinda ake so kenan mu riƙe kullum. Amma yanzu rikicin duniya ya sa mutane a gaba. Mafi yawa in mutum ya sallama na aljanna ma ba ta gabansa, sai dai duniya. Allah ba mu abin da za mu ci mu sha mai bikin dangi. Ko abin da yasa kuma aka ce a roƙa mana a roƙi firdausi, kogin zuma, kogin madara, taskan nan dai ta Ubangiji, cikin firdausi za su fito sannan su je saura.
خالدين فيها.
Kuma in mun shiga wannan gida na aljanna mun shiga har abada.
لا يبغون عنها حولا.
Allah ya ce kun ga kuma gidan aljanna ba irin duniya bace, ba a neman musaya. Gidan duniya muna neman musaya canji. Ko wanda yake gidan haya kullum addu'a sa Allah hore man nasa. Eh, za ga wani kuma nasa ne yake gidan nan daki uku ya mun kaɗan. Ina son ƙara aure ba turaka ba gun kwanan yara in ne ba ko ba inda zan sauke shi. Kullum buƙata kenan Allah hore masa ya samu yalwa. Duniya kenan. Sai ka ga wani shi kuma gashi nan don a nuna ma matsayin duniya, in kamar irin nan maraya ce ma, kamar nan unguwar in ta talakawa ce, in ya samu kuɗi suka haɗu maɗuɗɗin dukiya ta same shi, sai ya ƙyale unguwar ya rena ta, ya tafi can wani guri mai daraja, ya ebi fili guda, duk irin abin da ake so, gun mata daban, gun yara, gun sirri, gun baki, gun wasanni ma akwai a gida. To da ke duniya ba ta da amana, ba guri ne na dawama ba. Masu wucewa ta gun ma wata rana sai kaji suna kaga gidan marigayi, ya bar gidan dukkan sa, kai da ba irinsa a duniya. Haka duniya, amma ita aljanna Allah yake cikin aljanna na tanadi abin da mala ainihin ra'at, ido bai taba ganin wannan abun ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba saurara ba, wala tabar ala kalbin basharin kaddu, raye-rayen zuciya da hange da sha'awa da tunani, ba za mu san me Allah ya aljanna ba sai dai Allah ya kai mu. Yasa ayar Qur'ani take cewa dan aljanna in ya je zai shiga gidansa, idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkin kabira kuri. To amma ɗan uwa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai ya ce ku yi aiki abin da za ku iya, ɗayan ku ba zai shiga aljanna dan aikinsa ba. Wani ya ce ko kai ya ce ko ni. Amma Allah subhanahu wataala a Qur'ani sai bai mu'mini aljanna yake cewa sahabbai jaza'an bima kanu ya'maluna. Mun saka musu ne dan aikin su. To ashe ana so ne a tayi a tsaye mu kamanta. Eh, to Allah sa mu aiki irin na yan aljanna.
كلمات ربي.
Allah ta'ala iya nuna mana girman sa ƴan uwa. Allah ku dunga duniyar nan tana da yawa. Masana duniya ma an ka duba sun yi bayani. Eh, ko nasara yanzu da muka ga cewa yana da ƙoƙari, yayi gabar yayi yamma yayi kudu yayi arewa, bai san ina ne duniya ƙarshen ta ba. Kuma Allah ya ba da labarin Zulkarnaini na Qur'ani ko? Hatta ba sababan hatta iza balaga magariba shamsi. Ya je mafadar rana ko? Waje da hata garu fi ainin hami'atin. In ji Allah fa. Kuma sun mata ba sababan hatta iza balaga matsali'a. Amma Allah bai ce ya je ƙarshen duniya ba, ya je dai ya abin nan ko? To amma duk faɗin duniyan nan aka ce da za a raba duniya gida huɗu, wallahi kashi uku ruwa ne. Kashi ɗaya ne tudu tsibiri wanda aka ɗanyi ƙasashen duniya muke fariya. Amma dan mutane su gane girman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu kanal bahar midada. Wannan duniya, ruwan duniya wanda muke jin labarinsa da wanda ma ka sani irin teku ko maliya da kogin ƙasar ku, duk da zai juye tawada abin rubutu. Wata aya take cewa itatuwa kuma a sassara su su juye alƙalami sai a zauna gefen ruwa. To ka duba tawadar malam ma.
In fata wada katuwa ta ce ka shekara nawa ake bata bushe ba ana rubutu, eh, amma da ce wallahi ai ta rubutawa ana dangulo wannan ruwa ana lissafi ana rubuta wai ajaibul lahi, wallahi wannan ruwan ya kare, dukkan ruwan duniya ya ƙone.
لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Karmar Allah bata lissafu ba, ko da za a zo da kwatankwacin ruwan duniya in ji Allah shi ma ya kare.
قل إنما أنا بشر مثلكم
Dan haka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kafiran nan sun matsa maka da tambaya, ka gaya masu kai mutum ne misalin su ɓangaren kira fa, amma ma'ana kai balarabe su larabawa,
يوحى إلي
abin da ake maka wahayi ne ba kago shi kake ba.
أنما إلهكم إله واحد
Da yawo duk duniya Allah ɗaya ne, a tare a bautatawa Allah.
ومن كان يرجو لقاء ربه
Allah yana ba mu shawara ƴan uwa, yake duk mutumin da yake tsoron alkiyama ije igan shi cikin farin ciki cikin mu'mine takardarsa a fannin dama.
فليعمل عملا صالحا
Tun da gashi Allah ya mu musulmi to dama ta same mu, falli amal amalan salihan, sai mu tashi mu yi kyakkyawan aiki. Wanne iri ne kyakkyawan aiki?
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sallah ai dan Allah, aure dan Allah, zumunci dan Allah, makotaka dan Allah, kasuwanci dan Allah. Yace wala yushrik, kar a kuskura ai shirka a cikin aiki a hada Allah da wani. Wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba hada Allah da wani ma, sai da ya ce ya hore mu da karamar shirka mu guje ta. Wace ce karamar shirka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce ita ce riya. Riya kaga nan an ce duk mai riya ma shirki ne, sai dai riya shirka ce karama, in ka yi ta baka fita a musulmi ba, kana nan a musulminka. Sai dai aiki inda riya ba ruwan Allah da aikin, ba zai ba da lada ba. Shi Allah ta inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, iya karɓar abin da aka yi domin shi kawai. Yasa aya take to me san ran alkiyama igai cikin mu rayuwa kyakkyawa cikin mu'minai, to fali amal amalan salihan. Da aikin da za mu yi jama'a mu gyara rayuwar mu, mu tsaya mu yi abin dan Allah.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Yace wala yushrik, kar a kuskura a hada Allah da wani a cikin aiki.
سورة مريم عليها السلام مكية 99 آية.
Allahu akbar. To malam ya ce ku zo, Allah ne yake kiran mu gaba ɗaya, ya ce ku zo ga sura mai labarin Maryam, sayyada Maryam ba Allah ba ma albarkacinta. To in an duba alqur'ani daga bakara zuwa nasu, duk qur'ani babu sunan mace sai Maryama ita kadai. Saboda Allah ta'ala iya so ya nuna mana wani abin mamaki yasa. Amma akwai labarin mata, in ka duba suratu Yusuf Allah ya ce imra'atul aziz, ko matar azizu. In ka duba a nan kuma Allah yana cewa wa mar'atan tamlikuhum, Balkisa kenan. Sannan a cikin suratul Qasas Allah ya ce imra'atu fir'auna, matar fir'auna ko binti Muzahim. Kaga Allah bai faɗi sunanta ba, sai dai malaman tarihi su kawo maka. Sannan in ka duba nan ma ƙasa Allah na cewa radaballahu masala, Allah yana mana misali guda biyu, imra'atu nushin wa mar'atu lut. Yace ku zo ga matar annabi Nuhu da matar Ludu, wagila da wa'ila, duk ƴan wuta ne. Amma Allah ta yi mata bai ce ga sunan sa Qur'ani ba, amma ita Maryam ɗin nan Allah na ba da misalin ta Qur'ani sai da Allah ya ambace ta guri 34. Aka ce da mata akwai annabi da ta zama annabiya. Saboda a annabawa kaga guda uku ne kawai suka fi yawan ambato Qur'ani. Dan annabin da ya fi kowanne yawan suna Qur'ani annabi Musa. Allah ya ambaci annabi Musa Qur'ani guri 136. Mai bin sa sai sayyidina Ibrahim kakan annabawa, shi kuma Allah ya ambace shi guri 69, 70 ba ɗaya. Mai bin sa na uku shine Isa dan Maryaman kenan. Kaga Isa Qur'ani 25 ne, kuma Allah ya kira shi da Masihu sau 11. To kaga ita Maryam ɗin nan Allah sai ya ce ku zo ga sura da za ta ba mu labarin Maryam, saboda ita Maryam ɗin nan Yahudawa akwai abu da suke ce mata har gobe. Wasu sun kira ta matar Allah, shi ku Allah walam takul lahu sahiba, kuma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan sun ce mata kaza, wannan sun ce kaza. To ku musulmi Allah yake so ya tsame mu daga wannan fitina. Sai Allah yake ku doga surar Maryam alaiha salam, amincin Allah ya samu Maryam.
مكية
Wannan sura ɗan uwa a garin Makka ta sauka,
99 آية.
kuma ayoyin surar aya 99.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar. Jama'a annabi ya mana bukatunmu. Dan malam ya jawo ismullahi al-azam. Wannan kalma da malam ija tana cikin sirrin alqur'ani. Kaga harufa ne guda biyar Allah ya hada su guri ɗaya, suna cikin huruful hijaiyya. Hikimar Allah idan yana so ya faɗi wani abun mamaki a sura, yana so ya jawo hankalin larabawa. Saboda in ma'aiki na wa'azi sai su koma gefe suna waƙa, suna ihu, suna cewa la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibuna. To Allah yana so ya ja hankalinsu saboda Qur'ani har yansa ne in ane suna ji.
To sai ya jawo irin bakin da su ma ba san ma'anarsa ba. Yasa kula man baki Qur'ani kaga Allah ya aje su guri.